Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda a yau muke ɗauke da wani sabon littafi mai suna Tauraro Na, wanda shahararren marubucin nan wato Nura Isa Esgaro ya wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Sakura littafin da ke riƙe a hannunta ido, tana karantawa cikin nutsuwa, jikinta a sanyaye, fuskarta tana nuna alamun tausayi, wanda hakan ke nuna irin tasirin da karatun littafin yake da shi a cikin zuciyarta. A hankali hawaye masu ɗumi suka fara saukowa daga cikin idanunta zuwa kan fuskarta. Ta sauke littafin ta ajiye shi akan kirjinta, sannan ta ɗaga kanta sama ta faɗa duniyar tunani, tana ayyana abubuwan da take karantawa a cikin littafin, yayin da wasu tagwayen hawaye suka ci gaba da kwaranyowa akan fuskarta. Lafiya, me yake damun ki, Amira? Gwaggo da ke zaune nesa kaɗan da kujerar da Amira take zaune, tana kallonta ta tambaye ta domin ta ji dalilin zubar hawayen jikar tata. Amma ko kaɗan Amira ba ta ji ta ba, domin ta nisa a cikin duniyar tunanin da take yi. Amira, ke Amira, Gwaggo ta kira sunanta ta hanyar ɗaga murya domin ta dawo da ita cikin hayyacinta. Amira ta fara bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya lokacin da wata sabbin hawaye suka samu damar sauka akan fuskarta. Sannan ta kalli dattijuwar matar da ke zaune nesa kaɗan da kujerar da take zaune, inda ta ce da ita: An kashe mahaifiyar Barista Aliyu da ƙaninsa Umar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwaggwa ta faɗa ta da tafi hannayen idanuwanta suka fito alamun firgici da tsoro akan abin da Amira ta faɗa mata. Oh, rai ba a bakin komai yake ba. Ƙasar nan an mai da ran mutum kamar ran kiyashi. A kashe mutane ba gaira babu dalili, a ƙwace dukiyoyinsu, wasu a kore su da garuruwansu. Ƙarshen duniya kenan. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen duniya zubar da jini zai yawaita. Allah ya kawo mu lokacin. Ta ɗan saurara da magana da take yi, ta da goge hawayen da suka ciko mata ido, sannan ta ci gaba da maganarta da cewa, bari babanki ya dawo, zan yi mishi magana domin haƙƙinsu ne su kare rayuka da dukiyoyin al'umma ta kowane hali. Ta gama maganar tata ne yayin da hawaye ke ci gaba da zubo mata akan fuskarta, ta sa gefen zaninta tana gogewa a lokacin da Hajiya Salma ta shigo cikin falon. Ganin Gwaggwa tana goge hawaye ne ya sa hankalinta ya tashi, ta kalle ta tare da faɗin, a'a, lafiya Gwaggo, me yake faruwa? Gwaggo ta fara da bayyana ajiyar zuciya, sannan ta kalli Hajiya Salma ta ce da ita, kin ga mahaifiyar Barista Aliyu aka kashe da ƙaninsa Umar, ai ba zama za mu yi ba, sai ku tashi mu tafi, ko za mu samu ladan jana'iza. Da alamun mamaki bayyana akan fuskar Hajiya Salma ta ce, wane kuma Barista Aliyu? Gwaggwa ta nuna Amira wacce ke zaune ta ɗora littafi a kan ƙirjinta har a lokacin da hawaye kwance akan fuskarta. Hajiya Salma ta juya ta kalli Amira, ta ƙare mata kallo, sannan ta mayar da kallonta kan Gwaggo domin ta ji abin da za ta faɗa mata. Gwaggo kuwa ta ce da ita, ni ma ban sani ba. Amira na gani tana kuka, na tambaye ta ta ce ma mahaifiyar Barista Ali aka kashe da ƙaninsa Umar. Kuma ai ba sai ka san mutum ba sannan zaka nuna damuwarka akan abin bakin cikin da ya same shi. Musulmi dan uwan musulmi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imanin ɗayan ku ba zai shiga ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Ko ba haka ba? Hajiya Salma ta gyaɗa mata kai don nuna gamsuwa da hadisin da dattijuwar matar Mai ran ƙarfe ta tunatar da ita, sannan ta girgiza kai da alamun damuwa a bayyana akan fuskarta ta ce, "Gwaggo, labarin Amira ba gaskiya ba ne ba, littafi ta karanta shine take kuka. Ke kuma kika biye mata. Kafa ki manta, kin san halin jikar taki idan tana karatun littattafan Hausa. Gani take tamkar a gaske, musamman idan aka ce littafin marubuciyarta ne." Gwaggo ta kalla Amira da alamun ɓacin rai bayyana akan fuskarta, ta ce da jikar lantata, "Ka ji ja'irar yarinya, dama kin san wasa ne kika sa nake zubar da hawaye na a banza a hofi?" Amira ba ta yi magana ba kamar yadda gwaggwanta ta yi tsammanin haka, sai dai ta kawar da kanta ta ƙyale ta. Dama sun saba haka da ita. Hajiya Salma ta yi ajiyar zuciya tana kallon Amira ta ce da ita, "Allah ya shirye ki. Salamu alaikum." Zainab ta yi sallama, ta shigo hannunta na dama yana riƙe da littafi da murmushi bayyana akan fuskarta. "Amin wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu." Hajiya Salma ta amsa tare da binta da kallo lokacin da ta ga littafin da ke riƙe a hannunta. Ba tare da Zainab ta lura da kallon da Hajiya Salma take mata ba, ta ƙarasa wajen da Amira ke zaune da saurinta ta ce, "La, ke, kada ki ce zahirin ƙauna ne yasa kike kuka haka." Amira ta ɗaga mata kai lokacin da take gyara zama tare da goge hawayen kan fuskarta. Zainab ta faɗaɗa murmushin kan fuskarta da cewa, "Ke naki da sauƙi ne Amira, ni kuka ne sosai. Da ƙyar mama ta lallashi ni na shiru." Gwaggo ta ce musu lokacin da ta ji abin da suke cewa. Hajiya Salma ta yi murmushi tana kallanta ta ce, "In dai waɗannan yaran ne, yanzu kika fara jin su, sai dai mu musu addu'a Allah ya shirye su." Gwaggo ta kalli Hajiya Salma da cewa, "Ki ƙyale ni da su, duk sai na yi maganin su. Ita Amira bari babanta ya dawo, zan ce mishi ya nemo mata miji a yi mata aure. Ke ma Zainab zan je gidanku na samu mahaifinki. Duk a haɗa ku a nemo muku mazaje." Hajiya Salma ta yi murmushi, ta juya ta fita daga cikin falon. Amira da Zainab suka buga gwada kallo har ta gama maganar ta, sannan suka ƙyalƙyale da dariya suna kallon juna. Amira kuma ta ce da ita, "Banda abinki gwaggo, muna yi tsohuwar al'ada ce. Yaran yanzu da kansu fa suke neman mazajen da za su aura. Lokacin ku ne aka samu ku mazaje. Amma kin ga yanzu zamani ya sauya. Mu za mu nemo abinmu da kanmu." Gwaggo ta kalle su ta ce, "Kwaci ƙaniyarku, daga kanku za a da tsohuwar al'adar. Zan sanar da iyayenku su nemo muku mazaje, a yi muku aure, dama mun gaji da ganin ku a gidan nan." Amira ta yi ajiyar zuciya tare da limshe ido a hankali ta buɗe, idanunta suka haɗa ido da gwaggo wacce ta bi ta da kallo tana ganin yadda take limshe idanuwanta. Amira ta ɗaga mata littafin da ke riƙe a hannunta ta nuna mata sunan marubucinta tana murmushi ta ce da shi, "Ki kwantar da hankalinki gwaggo, in dai aure ke so na yi, to lokaci na yayi. Wannan marubucin zan aura insha Allah." Gwaggo ta gaɗa mata kai ta da ƙirƙirar murmushin jin daɗi akan fuskarta ta ce da ita, "Yawwa to ko kefa, amma ai baki taɓa kamun shi mun gaisa ba." Amira ta yi ajiyar zuciya a karo na biyu, ta da sassauta murmushin kan fuskarta tana kallon gwaggwar da cewa, "To ai ni ma har yanzu ban taɓa ganin shi ba, sai dai ina ƙoƙarin neman yadda zan same shi." Gwaggwa ta ja wani dogon tsaki tare da miƙewa zaune. Ki ce wata sabuwar hikaya kika shirya mani, kin gabara in tashi na shiga ɗaki, ku ci gaba da kukanku nan gaba, ko hawayenku zai ƙare, in dai akan littafan Hausa ne, wallahi ba zan lallashe ku ba. Kun ji na gaya muku. Amira da Zainab suka bi ta da kallo suna dariya har ta shige ɗakinta, sannan Amira ta kalli Zainab da cewa, "Ina jin ki Zainab, me labari?" Zainab ta miƙa mata littafin da ke riƙe a hannunta da cewa, "Labari biyu na zo miki da shi, Amira. Na farko gashi nan dai littafin Amir na samo a shagon Salmanu. Gashi nan sunan shi Wace ce Khadija?" Amira ta karɓi littafin da murmushi bayyana akan fuskarta ta ce, "Kai gaskiya na ji daɗi, sai dai duk da na san suna ne ya zo, amma zan yi kishi da ba suna na ya sa ba, wato Wace ce Amira. Sai dai na san har yanzu bai san da ni ba, balantana ma ya rubutu akan soyayyar mu. Fata na ɗaya, Allah ya sa ba sunan budurwarsa ce Khadija ba. Ba na fata ma a ce na da aure, domin ni ce matarsa.
Ba zai aure wata ba sai ni Amira. Hawaye ne suka ciko a cikin idanun Amira. Sai ta saki littafin Wacece Khadija ya faɗi a ƙasa sukut. Zainab ta bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya, jikinta a sanye ganin halin da ƙawarta ta shiga. Nan fa ta tsuguna ta ɗauko littafin, sannan ta kalli Amira ta fara mata magana cikin nutsuwa domin ta kwantar mata da hankali.
Ki haƙuri Amira, na san ba daɗi, kuma ni ma zan taya ki kishi idan har gaskiya ne abin da kike zargi, sai dai ba haka abin yake ba. Kin san su marubuta, duk sunan da ya zo zuciyarsu a lokacin da suke rubutunsu, shi suke rubutawa. Duk da mafi akasarin marubuta sun fi ba da labarin soyayyarsu, amma ga Amir, na san ba haka abin yake ba, domin ina ji a zuciyata cewa daraja da martabar sunan Nana Khadija ne yasa ya yi amfani da sunan, domin a yadda na karanta littafin, siffofin Khadija marubucin ya yi amfani da su wajen siffanta ta.
Amira ta sassauta damuwar da ke kan fuskarta, sannan ta yi murmushi ta miƙa hannu ta karɓi littafin daga hannun Zainab gami da furta. Har na ji sanyi a raina. Wallahi da farko duk hankalina ya tashi, da zuciyata ta raya min budurwarsa ce ko matarsa. Zainab ta yi murmushi ba ta da ta ce komai ba. Amira ta ci gaba da faɗin.
Kinga, ina gama da Zahirin Ƙauna sai na fara karatunsa, daman na kusa ƙarasawa, saura shafi 27.
Amira ta ce, me labari na biyu ƙawata? Zainab kuwa ta yi murmushi gami da furta.
Labari na biyu shine ranar Lahadi ƙungiyar marubuta za su zauna taron da suka saba yi duk Lahadin farkon wata a Murtala Muhammad Library da ke kan titin Ahmadu Bello Way cikin jihar Kano. Kin san menene? Marubucinki Amir Muhammad Adnan zai halarci wannan taron, kamar dai yadda na samu labari.
Da gaske? Kai, amma na yi farin ciki, alhamdulillahi. Burina zai cika. Amira ta faɗi haka tare da limshe idanuwanta domin nuna jin daɗin labarin da Zainab ta kawo mata. Bayan ta buɗe idanta ne ta kalli Zainab tare da cewa,
yau Laraba, ki ce sauran kwana 4 na haɗu da masoyina, tabbas ba zan yi ƙasa a gwiwa ba.
A ranar zan iya bakin ƙoƙarina na bayyana mashi irin soyayyar da nake mashi ta cikin zuciyata. Ina son Amir, so wanda babu sirki a cikinsa. Na amincewa zuciyata shine mijina, shi zan aura. So kuma na haƙiƙa,
wallahi ji nake kamar na yi hauka sabida ƙaunarsa. Ina son sa sosai.
Kai, bana tunanin zan iya rasa shi kwata-kwata, domin ina tsammanin ba zan iya rayuwa ba muddin bar da shi.
Wallahi yana bala'in burge ni sosai da sosai.
Zainab ta yi murmushi tana kallon yadda Amira ta nutsu tana bayyana mata irin soyayyar da take yi wa gwarzon marubucin nata. Soyayyar ma ba irin soyayyar da makaranta ke wa marubutansu ba, ko marubutansu suke wa marubutansu ba. Wannan soyayyar aure ce.
To, mu dai Allah ya nuna mana ranar da wannan buri naki zai cika Amira. Ki auri Amir ya zama naki ke kaɗai.
Amira ta amsa mata addu'ar da ta yi mata, sannan suka yi sallama. Zainab ta tashi ta tafi gida. Amira kuma ta buɗe littafin Zahirin Ƙauna ta ci gaba da karantawa daga inda ta tsaya. Wannan kenan. Jihar Kano gari ne da Allah ya albarkace shi da ɗimbin al'umma da suka haɗa da manyan malaman addinin Musulunci da na boko, ɗaliban manoma, 'yan kasuwa, masarautan gargajiya da masu mulkin siyasa wanda suka zamo abun kwatance a cikin ƙasarmu ta Najeriya. A cikin jihar Kano ne dai Allah ya ƙara azurta jihar da wasu jajirtaccen sojoji guda biyu waɗanda a tarihin ƙasar Najeriya ba a taɓa yin sojojin kamar su ba. Janar Murtala Muhammad da Janar Sani Abacha. Tabbas ni'imomin da Allah ya wa jihar suna da yawa, domin a cikin jihar ne dai ya azurta ta da ɗumbin marubuta masu bayar da gudunmawa a fannoni da dama waɗanda suka haɗa da ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa da fahimtar da al'umma. Ba abin da al'ummar wannan jihar za su yi illa su ta miƙa ɗumbin godiyarsu ga Jalla wa'ala, godiyarsu zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala bisa waɗannan ni'imomin da ya musu, yasa suka zamo abun kwatance a cikin nahiyar Afirka da duniyar baki ɗaya. Wannan kenan. Bara na turus. Mu ji takaitaccen tarihin Amira. Amira ya ƙwaya ɗaya a wajen Brigadier General Suleiman Mahmud, Daga cikin manyan sojojin da ƙasar Najeriya ke ji da su, domin ya ba su gudunmawa mai tarin yawa wajen tabbatar da tsaro a ƙasar mu ta Najeriya. Mutum ne mai riko da addini, yawan san jama'a, kuma tsayayye ne wajen nuna kula da bayar da tarbiyya ga iyalansa. Amira kyakkyawa ce ajin farko a cikin 'yan mata. Tana da matsakaicin tsayi, kalar fatar jikinta kamar koyaushe kalan nan ce mai kyau da ɗaukar ido, wato baƙa wacce aka fi kira da wankan tarwaɗa. Tana da tsayin gashin kai wanda idan ta sake shi yake kwanto mata har zuwa gadon bayanta. Fuskarta tana ɗauke da dogon hanci, ta da ɗan madaidaicin baki, idanuwanta kaɗai abin kallo ne, musamman ga wanda zuciyarsa ta shirya ga kamuwa da ciwon santa, musamman matasa. Kamar yadda Amira take ɗaya ɗaya a wajen Brigadier General Suleiman Mahmud, haka ƙawarta Zainab take ɗaya ƙwaya ɗaya a wajen Colonel Musa Muhammad. Haka zalika ta kasance kyakkyawa kamar ƙawarta Amira. Suna da ra'ayi da ɗabi'u iri ɗaya, musamman wajen karance-karancen littattafan Hausa. Da farko ba sa karanta littattafan marubuta maza, amma wata rana Zainab ta je shagon Maharas neman sabon littafi. Amma duk babu sababbin littattafai sai na marubuci ɗaya, Amir Muhammad Adnan, wanda da kyar mai shagon ya lallaɓa ta ta karɓi littafin, wanda tana zuwa gida ta ba wa Amira littafin domin ita ba ta da lokacin da za ta karanta littafin namiji. Amira ta karɓi littafin ta da karanta sunan littafin a bayyane tana dariya da cewa, "Ashe haka so yake?" Suka ƙyalƙyale da dariya ta kalli Zainab da cewa, "Shi da bai san haka so yake ba, sai yanzu gashi ni ma ban san yadda so yake ba, domin ni ma bai taɓa kama zuciyata ba." Ta ɗanya ajiyar zuciya sannan ta ci gaba da cewa, "Ya ci sa'a sunan shi Amir, irin sunan mu ɗaya, don haka zan karanta shafin farko kawai domin na ga irin kwaɓar da ya yi." Suka yi dariya ita da Zainab har da tafawa, sannan Amira ta buɗe shafin farko na littafin ta ƙura mashi ido, ta da bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya domin farkon labarin ne ya tafi da kaso 100 na hankalinta. Ba komai ne ya ja hankalinta ba sai ganin yadda littafin ya fara da rikici tsakanin ma'aurata biyu wanda ta lura akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Za ta so ta ji ƙarshen labarin domin ta san me ya haɗa masoyan biyu faɗawa san juna. Har jarum yake lissafawa matarsa adadin kwanakin da suka rage mata a gidansa.
Amira! Ke Amira!
Zainab ta kira sunanta har sau biyu, amma hankalinta baya tare da ita har sai da ta taɓa ta, sannan Amira ta kalle ta da sauri domin ta ji abin da za ta ci mata. Zainab kuwa ta ce,
Ke ne ka ce shafin farko kaɗai za ki karanta? Na kin tafi har shafi na 5.
Amira ta yi murmushi gami da furta, "Ba zan iya tsaya ba Zainab, gaskiya littafin yana da daɗi kuma da alama akwai darasi da yawa wanda zan amfana daga cikinsa, da haka sai na karanta shi gaba ɗaya." Zainab ta yi ajiyar zuciya ta ci gaba da faɗin,
Shikenan, ni dai gaskiya zan tafi gida sai an jima.
Suka yi sallama. Zainab ta tashi ta tafi gida. Amira ta samu waje ta zauna ta ci gaba da karatun littafin wanda bata tsaya da karatun shi ba har sai da ta kai ƙarshensa. Littafin ya burge ta sosai, don haka tana gama karantawa ta lalibi lambar marubucin domin ta yi mishi jinjina, amma ga mamakinta lambarsa ba ta shiga. Na fita ajiyar zuciya sannan ta yi saving ɗin lambar a wayarta, ta kira Zainab a waya tana zumuɗi ta fara ba ta labarin littafin. Da gudu Zainab ta shigo gidan ta karɓi littafin ta samu waje ta zauna ta fara karantawa cikin mintuna 35 ta fara lalubar lambar marubucin kamar yadda Amira ta yi. Amira ta riƙe hannunta tana murmushi ta ce, "Na kira shi lambar ba ta shiga Zainab." Zainab ta yi murmushi tana kallon littafin da furta,
Amma gaskiya ya yi ƙoƙari sosai, littafin ya burge ni, lallai dole sa mishi wannan suna domin jan hankalin makaranta.
Amira ta mayar mata da martanin murmushinta ta ce da ita, "Ba iya littafin bane ya burge ni Zainab, marubucin ya burge ni, Na yadda marubuta suna da baiwa, kowa da irin nasa. Zainab ta kalle ta ganin yadda take furta maganar cikin nutsuwa, ta ce,
To yanzu menene abin yi, ƙawata?
Amira ta ce da ita, "Ina son Amir." Muryar Amira ta daki dodon kunnen Zainab, wacce ta juya ta kalle ta da sauri, fuskarta tana nuna alamun mamaki. Domin tun da take ba ta taɓa jin Amira ta furta kalmar soyayya ga wani ɗa namiji ba, duk da irin dandazon samarin da ke ta faman rububin neman soyayyarta.
Ban fahimci me kike nufi ba, Amira. Kina nufin kina son littattafan Amir ko me kike nufi?
Amira ta kalle ta, sannan ta yi ajiyar zuciya ta ƙara nutsuwa domin tabbatarwa da Zainab abubuwan da kunnuwanta suka ji. Nan fa ta ce, "Ina son Amir, haka zalika ina son littafansa. Lokacin da nake karanta littafin, ji nake tamkar ni da shi ne muke rayuwa a matsayin jarumai, da haka na shirya tsaf domin kamuwa da ciwon san Amir." Ta ɗan yi shiru tare da bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya. Zainab ta bi ta da kallo tana ƙoƙarin gano gaskiyar abin da Amira take faɗa mata. Amira ta ci gaba da magana da cewa, "Da na sa haka so yake Zainab, da na daɗe da nema zuciyata abokin rayuwata." Zainab ta yi murmushi sannan ta ce,
Ni ma na ga dacewar hakan, Amira, sai dai ya kamata ki tsaya ki ganshi, kar ki gina soyayyarki akan shirin littafin. Ba lallai bane ya zamo yadda littafinsa yake, za ki iya son shi yanzu, kuma ki zo ki ganshi a zahiri ki ga bai miki ba.
Amira ta dafa kafaɗar Zainab tana magana cikin nutsuwa da kwantar da murya. "Ina son Amir duk yadda yake, baƙi ne shi ko fari, gajere ne ko dogo, talaka ne ko mai arziki, duk bai dame ni ba. Na amincewa zuciyata zan auri Amir duk a yanda yake." Zainab ta gyaɗa mata kai da cewa,
Allah ya sanya alkhairi. Yanzu ta ina za mu fara?
Amira ta ce, "Tashi za mu shiga kasuwa, mu nemo sauran littattafansa, sannan mu fara dakon yadda za mu samu lambarsa ta shiga."
Haka za a yi.
Zainab ta ce mata, sannan suka tashi suka shirya suka tafi kasuwa domin neman littattafan Amir. Wannan ne mafarin fara karatun littattafan marubucin nasu, amma tsawon lokacin da suka kwashe sun kasa samun shi a waya, sannan sun rasa yadda za su same shi. Ga soyayyarsa ta gama kama zuciyar Amira, ba ta da burin da ya wuce ta gan shi ko ta ji muryarsa. Kullum ba ta da aiki sai yabansa. Mafarkinta a ko da yaushe bai wuce ganin ranar aurensa ba. Ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10:30 na safe, Amira ta yi fakin ɗin lintsimammiyar motar ta mai numfashi a harabar Murtala Muhammad Library. Na fitai ajiyar zuciya ta da ƙarewa ƙayataccen wajen kallo, ganin yadda jama'a ke ta cincirindo domin shiga cikin ɗakin taron. Ta ɗauki waɗansu 'yan mintuna sannan ta buɗe murfin motar ta fita, ta mayar da murfin ta rufe. A ƙoƙarin da take yi na barin wajen motar ne suka haɗa ido da wani saurayi kyakkyawa mai matsakancin tsayi a tsaye nesa kaɗan da inda ta ajiye motar tata. Ya jingina bayansa a jikin wata farar mota tare da harɗe hannayensa a kan ƙirjinsa. Suna haɗa ido ya sakar mata wani tattausan murmushi ta da ɗaga mata hannu. Amira ta ɗan haɗe rai sannan ta ɗauke kanta gabarin kallonsa, ta juya ta doshe hanyar da za ta shiga cikin ɗakin taron. To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Tauraro Na, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.